بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين, وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 8 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 6 ga wata na 5 miladiya Isa ɗan Maryam 2025 ko? Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na nawa? Aiwa, darasi na 80 daidai. Darasi na 80 a cikin wannan littafi Riyadu Salihina. Kuma za mu tashi kan babi na 63. Haka ne? Babu tanafusi fi umuril akhirati wal iktisari mimma yutabarraku bihi. Mal ya ce babun, babi mai karantar da mu at-tanafusi, rige-rige, tsere-tsere, fi umuril akhirati, a cikin al'amuran lahira, cikin al'amuran lahira, lamari mai kanka aljanna, al'amura masu kai aljanna, ana so a yi tsere-tsere, rige-rige, a yi rigangantu. Wal iktisari, da kuma yawaitawa, a yawaita, mimma ya tabarraku bihi, da abubuwan da ake samun albarka da su, abubuwan da ta sanadiyar su ana samun albarka, ake neman albarka da irin su, to a yawaita yin su. Mun gane, duk abubuwan da za su jawo maka samu albarka, to ka yawaita wannan abubuwa. Na'am. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki yana karantar da mu, Allah yana cewa wa fi zalika, a cikin wannan bayanai da ake muku na aljanna da ni'imomin aljanna, falyatanafasul mutanafisun, masu rige-rige, masu tsere-tsere, masu rigangantu su ta yi. Wa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu, an karbo daga Sahal bin Sa'ad, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, utiya bi sharabin, an zo ma annabi da wani abin sha. Annabi na zamne sai an kawo madara, misali an kama annabi madara ya sha. Fashariba minhu, sai annabi ya sha daga wannan madara da an kame shi, ko ka ce nono. Da annabi ya sha, wa an yaminihi gulamun, dama ga annabi wanda annan yaro ne annan. Wa an yasarihi Wa an yasarihi al-ashyakhu, hagu gare shi tsohi ne annan latizawa. To kuma da ƙa'ida da shari'a, in annabi ya sha dawa zai fara dama, kuma damatan yaro ne annan, hagu gare shi lattizawa ne annan. In kai ne ya za ka yi? Sai ka ba lattizawa ko? Faƙala lil gulami, to shi annabi ga abin da ya faɗa shi ne faƙala lil gulami, sai annabi ya faɗa ga shi yaro. Annabi ya ce, a ta'azanu li, shin za ka yi izini gare ni an u'uɗiya ha'ula'i, in ba waɗanga latizawa ko gaga? Za ka yi izini gare ni in ba waɗanga latizawa? Saboda yanzu haƙƙinka ne a ɗauka kai tsaye a ba su, an shiga haƙƙinka, amma in ka yi mini izini sai in ba su. Faƙalar gulamu, sai wannan yaro ya ce, la wallahi ya Rasulallahi, wallahi annabi ba zai yarda ba, ba zai yarda ba. Ya ce, la uthiru bi nasibi minka ahadan, ba zan fifita rabona ba da yake wurinka ga wani ɗai abada. Misali rabona wanda a wurinka wanda za ka ban, ba zan fifita shi in ci a ba wani shi ba. Na yi son a ban rabon nan a bani abina. Saboda hikima haka son yake inda annabi aza baki shi ma aza baki domin ya samu mai albarka. Yalla mun gano fiqhun, domin ya samu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda annabi aza yawu ne malam, a to ai nan zai aza shi ma dai ya samu albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda shi manzon rahama ba ɗaya ba ne da dukkanin wani na adam wanda zaka cewa kai amfani da wani abu na jikinsa. Shi annabi komi na jiki ne ana neman albarka gare shi, da yawunsa da zuhanai da gashi nai duka ana neman albarka gare su. Mun gane ko? To shi yasa yanzu inda annabi azbaki ne yake sai azbaki. Shi yasa ya ce ba zai fifita raba annabi ba, rabo ne wanda yake ga annabi ba zai fifita shi ga wani ba, ya son a bashi. Annabi na jin haka, fatallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yadihi, sai annabi ya dora wannan akushi ko wannan ƙwarya ko wannan abin nan mazubi ga hannun shi. In moɗa ne dai, in kwano ne, in akushi ne, annabi sai ya miƙa mishi ya ce to gashi sha. Kenan yanzu sai ya sha, sai na ci za su yi mi su sha. Wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi. Ashe kaga neman albarka annabi ana son ka nemi albarkar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To hasara kalma tallahu bitta'i almusannati da ta'un mai ɗigo biyu, fauqa sama, domin an ce tahata ta zai yawon kenan, amma fauqa sama. Yace ai wada'ahu kenan, tallahu ma'ana wada'ahu, sai annabi ya miƙa wannan, ya ɗora wannan abu ga hannun yaro. Wa hazal gulamu, wannan yaro huwa Ibnu Abbas, shine Abdullah da Abbas. Shi wannan yaro Abdullah da Abbas ne, radiyallahu anhu ma, shi da babansa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kala annabi ya ce, bainama Ayyubu alaihi salam yaghtasilu, manzan Allah annabi Ayyuba alaihi salam, alaihi salatu wassalam, ya kasance yaghtasilu, yana wanka, uriyanan, ya tube yana wanka, fa kharra alaihi jaradun min zahabi, sai Allah ya jeho gare shi, ya sabkar gare shi hwaruna amma na zinariya. Yadda ka san girman hwaruna zinariya ce. Annabi Ayyuba na wanka aka tayo mai ruwan zinariya malam, girman wannan kamar hwaruna, kamar hwaruna.
Faj'ala Ayyub, sai annabi Ayyub ya kasance ya hafi fi saubihi, yana tattaro wannan, yana kwarkwasowa, yana kwarkwasowa, sai ya shaida riga ta mala, sha ta zubawa, sha ta zuba, sha tattarwa, sha ta zuba cikin rigarsa. Fanadahu rabbuhu azza wa jalla, sai ubangijin shi ya kiraye shi mai girma da rinjaya. Allah ya ce ya Ayyubu, ya kai Ayyubu alayhi salam, alam akun aghnaituka amma tara, shin ban kasance na wadatar da kai ba da abin da kake gani? Ka diba yadda ne wadata ka. Nan kamar da malama sun ce bayan Allah ya bashi lahiya ne, Allah ya bashi lahiya, Allah ya ce urkud bi rijlika, eh aiwa, Allah ya ce urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Bana lokacin da ya samu lahiyar nan, ya abin nan ya buga wannan dugadugan sai ruwa suka bugu. Allah ya ce baridun wa sharab haza mughtasalun, wannan ruwa ne wanda zaka yi wanka da su, baridun ruwa ne masu sanyi, wa sharab kuma zaka sha. Maluma sun ce da ya sha wannan ruwa duk wata rashin lada a cikin ciki sai Allah ya warkar da shi ita. Da ya wanka duk wata rashin lada a bisa fata sai Allah ya warkar da shi ita. Kuma sai Allah ya bashi dukiya yadda wanda ya rasa da, Allah linka ya mai diya yadda wanda ya rasa da, duk abin da ya rasa Allah linka ya mai linki ba linki. To kuma yanzu gashi shina kwasa wannan arziki na zinariya. To shine Allah yake karantar shi, shin ba na wadatar da kai ba daga abin da kake gani gashi? Kala, sai annabi Ayyub ya ce bala, eh ya Ubangiji, wa izzatuka, ina rantsuwa da izzarka, eh ya Ubangiji ka wadatar da ni, walakin sai dai la gina bi an barakatika, ya Ubangiji sai dai ni ba zan wadatu ba da albarkarka. Mun fahimci? Kaga ashe albarka ta Ubangiji bawa yana wadatuwa da ita, bai wadatuwa da ita. Inda bawa yana wadatuwa da ita, da annaba sai su wadatu da ita. Nan kaga mi wannan hadisi yake karantar da mu, annabi Ayuba saboda kwaɗan dukiya ne a ko dan saboda kwaɗayi ga albarka Ubangiji, saboda kwaɗayi da albarka Ubangiji. Yalla mun fahimta. To shine ya ce Ubangiji ba zan wadatu da albarka ka ba. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Babu fadl al-ghani shakiri, babi mai karantar da mu falalan mawadaci ash-shakiri mai godiya ga Allah. Wane irin mawadaci ne ake kira ash-shakiru? Dukkanin mawadata da suke zama da wannan siffa ko kuma keɓantattu ne za mu gani. To shi ne ma ya ce wa huwa kenan mawadaci wanda ake kira ashakiru mai godiya ga Allah. Wa huwa shine wanda man akhadha al-mala, wanda ya riƙi dukiya, ya mu'amalanci dukiya ta min wajhihi, ta huskarsa, mana dukiya tana da huskarta ta musamman wanda ake mu'amalanta ta da ita. To shine wanda ya mu'amalanci dukiyarsa ta huskarta, wa sarrafahu, kuma ya juyar da wannan dukiyar, ya bayar da ita, ya juyar da ita fi wujuhihil ma'amura biha, a cikin huskatan da an kawai mai umarni da ita. Mana ta duk inda an kai mai umarni ya sai ya dukiya wurin alkhairi, nan ne yake sai ya dukiyarsa. To wannan shine mawadaci mai godiya ga Ubangiji, mai sai ya dukiya ta cikin hayya ta halal ba ce hayya ta haram ba. To shine babi zai karantar da mu. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa fa amma man a'ta wattaqa, kaga wanda ya bayar da dukiya ta, ya taimaka da dukiyarsa, wattaqa kuma ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna kuma ya gaskanta da kalmar la ilaha illallah, kamar yadda Abdullah da Abbas da irin su Imam Dhahak sun ce ana nuhin a kalmar la ilaha illallah. Amma Mujahid da sarwasu wa saddaqa bil husna ya ce shine ya gaskanta da aljanna, saboda hujja ta Allah ya ce lil ladzina ahsanul husna wa ziyada, kaga al husna aljanna kenan. To shine wa saddaqa bil husna kuma ya gaskanta da aljanna, ko ce gaskanta da kalmar la ilaha illallah. Fasanu yassiruhu, Allah ya ce da sannu za mu sauƙaƙe mu wannan bawa lil yusra, zuwa ga sauƙi. Wani wuri ne Idan aka hore ma bawa, an hore mai zuwa ga sauƙi, shine aljanna. Saboda aljanna can ne sauƙin rayuwa yake, can ne daɗin rayuwa yake. In Allah ya hore ma kana aiki na shiga aljanna, kai godiya ga Allah. Wannan horewa ce ta Allah, ba wai iyawarka bace wallahi. Abin da ake so gare ka, ka sanya jin tsoron Allah cikin zuciyarka. In ka sanya jin tsoron Allah, to Allah ne zai hore maka zuwa ga samun sauƙi. Ma'ana Allah shi ne zai hore maka zuwa ga samun aljanna. Sai ga duk hayya wadda ake biya a samu aljanna, kai ba ta tsanani, ba ta zama wuya gare ka, saboda Allah ya hore maka. Ai ƙarƙashin wannan nasoshi ne wannan sura da Allah ya ce fa amma man ata wa taqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra, amma wa amma man bakhila wastaghna wa kadzaba bil husna, sai Allah ya ce fasanu yassiruhu lil usra. Annabi da kai ne ya fassara masahabbai da annabi ya koro musu hadisin cewa ba wani ɗaya daga cikin ku face ɗan aljanna ne da ya an riga an rubuta, ɗan ɗan huta ne da ya an riga an rubuta. To sahabbai sun ce, saboda dogon hadisi ne, sai sahabbai sun ce to annabi, shin ba za mu yi zaman ne mu ba, ba za mu yi aiki ba, sai mu dogara da wancan bayani, in ɗan aljanna kake sai ka shiga, in ɗan huta kake mutum sai ka shiga, ko ba haka ba? Tunda an san gidan kowa. Sai annabi ya ce a'a, ai shi kowane mai aiki ana hore mai ne daga inda zai shi. In ɗan aljanna kake, sai ga Allah hore ma kana ta aiki aljanna. Haka in ɗan huta ne, sai ga duk aiki fasa ne sulhu ne lil usra, shi ko sai a sauƙaƙe mai zuwa ga tsanani. Menene usra? Zuwa ga huta, zuwa ga azaba. Irin aikin da mai imani bai iyawa, yana jin tsoron Allah, yana kubi ya duniya za ta kalle shi, yana jin wuya bai iyawa, amma shi dan wuta an hore mai wannan bai shi waye wannan. Kaga shi ma yassar abin da yassarahu ne lil usra, ta yanda shi ma mummuni mai imani yassarahu ne lil yusra, an sauƙaƙe mai zuwa ga samun sauƙi. Allah ka hore mu zuwa ga samun aljanna. Wa qala ta'ala, kuma Allah madauke yana cewa abin nan wasayujannabu hal ashqa hal atqa ko Allah ya ce wasayujannabuha, kenan wannan damiri da huta ne yake. Wasayujannabuha, da sannu za a nisantar da shi ita al'atqa, mafi jin tsoron Allah. Duk da shi an zo da shi da wannan siga, ko da taqiyyun ne zai shiga aljanna, ba sai atqa ba. Kamar da Allah ya ce fa anzartukum naran talazza, ina muku girgidin wuta mai kuna. Sai Allah ya ce la yaslaha, ba wani mai shigarta illal ashqa. Karka ce sai ashqa ne da shigarta, shaqiyyun bai shigarta, ko shaqiyyun shigarta yake yi. Mun gane? To nan da an sai Allah ya ce kuma wasayujannabuha, amma da sanu za a nisantar da shi ita, ba zai ganta ba, balantana shige ta. Wane ne? Al'atqa. To taqiyun da ake nufi kenan, har taqiyun zai shiga aljanna, ko da an zo da shi da wannan siga, domin an ce ba mai shiga aljanna sai atqa, to sai ka ce taqiyun kenan ba zai shiga aljanna ba. Mai jin tsoron Allah sai wanda ya kowa jin tsoron Allah. Mun gane? To har taqiyun zai shiga aljanna. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyan. Alladhi yu'ti malahu, wanda ya bayar da dukiyarsa, ya tazakka. Nan ma ma'ana ya tazakka, ma'ana yana neman tsarkaka ga Ubangiji. Ya tulubu ay yakuna zakiyan lillahi ta'ala, yana so ya kasance tsarkakakke ga Allah madauki. Ya tsarkaka minar riya wa sum'a, ya tsarkaka daga riya da kuma dan a gani, a ya tazakka ne. Allah ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Malumin tafsiri suna kawo abin nan wannan ayoyin, suna bayanin falala ta sayyidina Abubakar, sai wanda suke yan shi'a da ire-irensu. Amma dukkanin maluman sunna suna tabbatar da wannan ayoyi sun sabka ne ta abin nan ta sanadiyya sayyidina Abubakar, da shi ne Allah yake magana. Abubakar duk dalar da zai basuwa yake ciyar da ita cikin hayya Allah, yana ba da ita ne abin nan domin ya samu tsarkaka ga Ubangiji.
Domin ya samu Allah ya tsarkake shi daga kurakurai, domin Allah ya ƙara kusantar da shi zuwa gare shi. To shi yasa lalakun mutane kahirai da ire-iren su munafikai sai suna gan duk sai ya dukiyar da Abubakar yake yi akwai manuha, akwai dalili. In 'yan tawaya ne yake yi, sai su ce ai kuɗin da yake sayyawa yake 'yan bayu, to za su saka mai ne, za su biya shi ne. In ma ya yi maka sai a ce a'a, ka taɓa yi mai na ramawa na yi. Sai Allah ya ƙareta sai ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wani ɗai wanda za a cewa yana da dukiya ga Abubakar ko ya taɓa yi ma Abubakar, a wai ya rama mai ne, ba wani ɗai. Kaga wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wani ɗai wanda yake da ni'ima ga Abubakar wanda za a cewa tujza, wai sakan ka mishi na yi. Allah ya ce illa ibtigha wajhi rabbil ala, a'a yayi ne duka dan neman yardar Ubangiji. Wala sawfa yarda, da sannu ko zai yarda da abin da Allah zai bashi, da sannu zai yarda da abin da Allah zai bashi ini na alkiyama. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa in tubudu sadaqati, har idan za ku bayyana sadakoki, fa ni'imma hiya, ma dalla da wannan bayyanawa. Mun gane ko? Da za ku bayyana kyauta, da za ku bayyana kyauta, Allah ya ce ma dalla da bayyanawa. Duk da shi mun taɓa bayani ko rana ita yau, wasu suna bayyana, suna fassara wannan da cewa zakka ake nihi. Zakka da za ku bayyana ta, ma dalla da bayyanawa, don saboda ita ana so a bayyana ta. In za ka ba mutum zakka, ka faɗa mai zakka ce, ita an yi son a bayyana ta saboda me? Ka samu kuɓuta daga zargi a cewa na ai bai zakka. Mun gane ko? Na daga cikin hikimar bayyana ta kenan an san zakka ce, an san wani na fitar da zakka. Ya an tashi ne sai wanda ba su ba da zakka, wani ya kushe wani sai ce a'a mu an sha ba mu ita. To kaga bayyana ta yana da mi, yana da hikima. Wasu ce a'a sadaka dai ake nuhi ta tadawu'i, wadda dama an yi son a ɓoye ta. Annabi ya ce ka ɓoye ta yanda hagu bai san dama ya ba suwa ba, amma akwai inda kuma ake son a bayyana. To inda ake son a bayyana ta, inda bayyana ta yahi a ɓoye, to nan kuma shine in kun ka bayyana ta ma da lada bayyana wadda kun kai. Shi yasa an ce wa in tukhfuha, amma da za ku ɓoye ta, wa tu'tuha al-fuqara'a, ku ba talaka, fa huwa khairul lakum, shi ya alkhairi. Kaga wannan yana nuna kenan dai kyauta ce ta tadawu'i, saboda ita zakka an so a bayyana ta, amma abin nan kyauta ta tadawu'i an so a ɓoye, sai ho illa lura ta a bayyana, an ka bayyana ta wannan kun babu illa. Allah ya ce wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah zai karkare muku daga kurakuran da kuke aikatawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah game da abin da kuke aikata mai ba da labari ne. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana cewa lan tanalul birra, ba za ku kai da dacewa ga samu aljanna ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kun ciyar min shay'in, nan min shay'in da an ce komai yawansa, haka komai zaman shi kaɗan, fa inna Allah bihi alim, Allah ya sani. Mal ya ce wal ayatu, ayoyi, fi fadl infaqi, masu bayanin falalar ciyarwa, fi ta'ata, a cikin ayyukan da'a, da'o'i kenan, ayyuka na alkhairai, ayyuka na da'a, ba da'a guda ba, da'o'i da yawa. To kasiratu, suna da yawa, ma'lumatu, kuma sanannu ne. Wani Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullah dan Mas'ud, shi da Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahma sallallahu alaihi wasallam yana cewa la hasada illa fi snataini, babu hasada sai cikin mutum biyu. Ma'ana hasada ba za ta halatta ga kowa ba sai ga mutum biyu, kamar yadda bayanin shi ma hadisi ya gabata ko. Annabi ya ce harko wanda shari'a ta da kai mai hasada, kuma mun gane hasada da ake nuhi, ba wai ka so abin shi ya gushe ba, a'a ka so aikin da yake kai ma ka so kai irin shi, ka ga wani na aiki kenan duk masu ayyuka ba a so ka kwaɗaitu ba ga aikin wasu ka ce kai ma ka zan mai irin wannan aiki, sai ga mutum biyu. To ka kwaɗaitu ka zan irin su, Shine sai an ka misal, an ka siffanta shi da cewa hasada, amma hasada ba mai aibi ba. Kaga wani na abu, kai ma ka so ina ma a ce kai irin shi. To sai an ka siffanta wannan da hasada, amma ba hasada mai aibi, wannan hasada ma lada gare ta. Wani na alkhairi, kai ma ka kwaɗaitu ka zan irin shi. To bai halatta ga kowa ba sai ga mutum biyu. Mutum biyu ne kawai in kaga suna ƙoƙari za ka kwaɗaituwa ka zan irin su. Na farko shine annabi ya ce rajulun, mutumin da atahu Allahu malan, Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi, sai Allah ya ɗora shi akan ciyar da ita fil haqqi, yana ciyar da ita ne cikin haƙƙi inda Allah ya ce. Duk inda yake sai ya dukiya ta inda Allah ya ce ne, Allah ya ɗora shi akan wannan. To sai ka guraci kai ma ina ka zan kama uwa ne, kai ma ka riƙa ciyar da dukiya cikin wannan ayyuka na alkhairi. Wa rajulun, da mutunan da atahu Allahu hikmatan, Allah ya bashi hikima, hikima na ilimi, fa huwa yaqdi biha, yana yin hukunci da wannan hikimar da Allah ya bashi, wa yu'allimuha, kuma yana ilmantar da mutane. Kenan yana wa'azi, yana kuma ilmantar da mutane. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Amma da ya ce wa qad abinna wa taqaddama sharhahu qariban, sharhi wannan hadisi ya gabata. Wani bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, Allah ya kara mai da shi da babansa, an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce la hasada illa, la hasada, babu hasada illa fi sanatayn, sai cikin mutum bi. Rajulun, mutunan da atahu Allahu alquran, kaga ta an ce atahu Allahu hikmata, nan kuma alqur'ani, qur'an da shine hikima, yu'til hikmata man yasha, fa huwa yaqumu bihi, yana tsayuwa ga wannan alqur'ani, ana al-lailu, sa'o'i na dare, wa ana annaha, da kuma sa'o'i na ini, ma'ana dare da ini yana karantar da al'umma, yana ibada da wannan alqur'ani. Wa rajulun, da mutunan da atahu Allahu malan, Allah ya bashi kuɗi, fa huwa yunfiquhu, yana ciyar da wannan dukiyar tasa, ana al-lail, wasu sa'o'i na dare, wa ana annahar, da kuma wasu sa'o'i na ini. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Fassarar kalma al'ana, ma ma'ana ana shine as-sa'at, sa'o'i kenan, lokuta a cikin dare, a cikin ini. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yadda, anna fuqara al-muhajirina, talakawa wanda sun kayo hijira, al-muhajiruna, ya ce al-muhajiruna ba sai mutanen Makka ba ne, akwai al-muhajirun wanda ba mutanen Makka ba, amma sai dai su mutanen Makka su ne sahun gaba. In an ka tashi haɗa al-muhajirun su ne kan gaba, sun yi kowa matsayi, sun yi kowa falala. Dukkan wani muhajiri sai dai shi biyo bayansu, saboda lokacin da annabi ya hijira koma Madina, ba da Makka ne ba kawai mutane sun kai hijira sun koma Madina. Sarwa daga garuruwa daban-daban sun yi hijira, sun ji annabi na Madina, sun kai mi sai sun ka can. Duk wanda ya baro garinsu ya tafi inda annabi, almuhajir ne. To yanzu gashi almuhajiruna, alfuqara, talakawa cikin almuhajiruna wanda sun kai hijira, atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun zo jan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sun ka ce ma annabi, zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula, sun ka ce ya kai annabi Allah, ahlud duthur, ma'abuta kuɗi, ma'ana mawadata daga cikin mu, sun tahe da lada, sun tahe bid darajatil ula, sun tahe da darajoji madaukaka, ma'ana sun kwashe darajoji madaukaka sun bar mu. Mun gane ma'anar shine zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula, ma'abuta kuɗi sun tahe da darajoji madaukaka sun bar mu, wan na'imul muqim, da kuma ni'imomi wanda suke dimantattu, ma'ana ni'imomi wanda suke dawwamammu da'iman ko da suna nan, saboda wanda ya samu aljanna zai samu ni'ima wanda ba ta gushewa. To duk sun tahe da wannan sakamako sun bar mu. Faƙali, sai annabi ya ce, wa ma zaka, menene abin da sun tahe da shi sun ka bar ku? Faƙalu, sun ka ce, yusalluna kama nusalli, suna sallah iri yadda muke yi. Ya an kai kira sallah, lokacin sallah lokacin da su muke sallah. Wa yasumuna kama nasumu, suna azumi iri yadda muke yi, azumi na farilla tare da su ake yi, na nafilfili duka tare da su ake, ba a bar su baya. To inda sun ka tsere muna, inda sun kwashe lada sun ka bar mu. Wa yatasaddaquna, suna yin sadakoki.
In zakka ce suna ba da zakka, in sadakoki na tadawu'i suna yi. Wala na tasaddaqu, muku ba mu da dukiya. Kaga na ai sun kwashe lada sun bar mu ko? Yanzu mawadatin da tahiya abin nan aikin haji, yayo aikin haji ta shi ƙara, yayo umara shi ta shi ƙara. Kaga in Allah ya karɓi aiki ne ya yi kalada. Ya zo bakin harami, bakin ɗakin Ka'aba, bakin Masjidil Haram, masallacin Makka, shi zo shi azhar guda. To kai nan tawa sai kai azhar 100,000, azhar 100,000. Da Allah na daga ta tashi ɗaya ta ne iyo sallah 50 ta azhar can, la'asar 50, magariba 50, isha'i 50, subahi 50, dubaye 100 nawa za yi? Ai linki ba linki. Kaga ya hika lada ta wannan fanni. Ya ta karatun Qur'ani ta Allah na linka ya mishi duk alkhairi ne, Allah na linka ya mai. Ya zaka ya ba da zakar dukiya, ya taimaka ma bayan Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, abubuwa na alkhairi da yawa wanda ake yi da kuɗi yana yi, kai ko baka da. Kaga wannan gibi ya barka, sai dai kai ka kama wani aiki wanda kai ma za ka ɗan ƙoƙartawa, amma dai wannan fanni ya barka. To shine sun ka ce sun kwashe lada sun bar mu, suna azumi muna yi, suna sallah muna yi, duk tare muke, amma ɓangaren dukiya su suna sadakoki, suna kyautar dukiyoyi, muku ba mu da abin da muke sadaka. Wa yatiquna, kuma suna yanta waya, wala nu'tiqu, muku ba mu da dukiyar da za mu yanta bayu, suna yanta bayu, muku ba mu da. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: afala uallimukum shay'an, shin bazan sanar da ku wani abu ba wanda tudrikuna bihi man sabaqakum, da wannan abu za ku cimma duk wanda ya tsere muku? Mun gane? Annabi ya ce shin bazan sanar da ku abin da za ku tsere ma duk wanda za ku cimma duk wanda ya tsere muku? Wa sabaquna bihi, kuma da shi za ku tsere ma man ba'dakum, wanda abbayan ku har abada ba za ku cin muku ba. Shin kuna so in karantar da ku? Yana sahabbai sun ce eh ya annabi Allah. Annabi ya ce kuma wala yakunu ahadun afdala minkum, ba zai kasance ga wani ɗaya bai kasance ya ku falala, illa man sana'a mithla ma sana'atum, sai wanda ya aikata irin abin da kuka aikata. Ba wani wanda zai kai gare ku lada sai wanda ya aikata irin abin da kuka aikata. Kaga nan tun nan annabi ya karanta da su ba a liƙe ƙofa ba sai ku talakawa. Mun gane? In kun ga wanda ya cin muku, to sai wanda ya aikata irin abin da kuka aikata. Qalu bala ya rasulullah, sun ce eh ya annabi Allah, a koya mana wannan abu. Qala, annabi ya ce tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna. Annabi ya ce tusabbihuna, ku riƙa yin tasbihi. Kun ga tasbihi nan da an sallame sallah a tsaya ayi azkar. Wani tunda an ce ba a tsaya ayi addu'a ta bayan sallah bid'a ce, to sai shi aikata makaruhi, sai aikata abin da zai cuta maka ne bai sani ba. An ce ba a yin addu'a bayan sallah, liman na addu'a na amin amin, annabi bai yi ba. To wacce maka an hana maka tsaya kai zikiri, an hana maka nuna bukatunka ga Ubangiji. Yana mun fahimta, ka tsaya ka yi. Ko shi ma tasbihi da zikiri shi ma bid'a ne bayan sallah, azkar bayan sallah bid'a ne. Ka gani wajen neman wajen kwalliya sai ka rasa ido ma mutum. Wani da an ce mai bid'a ne addu'a bayan sallah, da an sallame sallah ya ga tashi ya tsumu. To shi ko wannan mina na sifa wace ce? Ba sifa mutanen kirki ba ce. Da an sallame sallah ka tashi kai waje. Haba da Allah, ka tsaya kai zikiri, ka tsaya kai azkar da bayan sallah, shine sunna ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To har abin da as sunna ma sai ga an kore saboda jahilci ko saboda son rai. Abinda bid'a a bar shi bid'a tai, to wanda as sunna a tsaya tabbatar da shi. Ka ce ka ki tsaya dan kai addu'a bayan sallah babu ta, to kun ba kai azkar ba, kai hasara, kai ba kanka hasara. Ga sunna annabi ta karantar da mu azkar ke da ake yi bayan sallah. Ita addu'a annabi ya karantar da mu ana yin ta ne cikin sallah. In ka aza goshinka ga ƙasa, duk buƙata ka faɗa wa Ubangiji. Saboda annabi ya ce babu inda bawa ya kusa ga Ubangiji kamar lokacin da azka ne ƙasa yana sujada. Nan ne ake son ita addu'a. Annabi ya ce kai ya dace a karɓa muku, ku tai.
Ashe ne ake addu'a, ko ba haka ba? To yanzu in ka kare sallah, ka kare addu'a, to tsaye zikiri, azkar na bayan sallah, fadanci ne za ka yi ta yi ga Ubangiji karɓa maka. Mun gane, shine fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ka tsaya ka yi ibada, Allah ce fansab, ka tsaya ka ƙaho da kyau. Allah bai ce da ka yi ibada ta shiga waje. Ka tsaya ka ƙaho da kyau, wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, farghab, kai kuɗi Allah ya karɓa maka. Ka tsaya kai zikiri, kai azkar. Ga azkar kin annabi ya karantar da mu, duk wanda ya yi shi ba mai cin mai da lada. Subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. To wani bai tsaya shi yesu. Annabi ya ce in zunubin ka tsakaninka da Ubangiji ya kai yawan kunhon teku, duk Allah na gafarta maka. To kai ko an sallame ka tashi kai waje, kamar da ake soka ma allurai lasawaka. To shine annabi ya ce tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna wa tuhmaduna ka wa tukab abinna ko wa tukabbiruna dubara kulli salatin, bayan kowace sallah, salasa wa salasin. Annabi ya ce su 33 uku marra. To ba wannan talaka sun ji wannan ba, sun ka ji daɗi, sun ka kama sun suna ta yi. Ko da an jima mawadata a su ma sun ji wannan garaɓasa. Ina bayan an sallame sallah su ma sun tsaya sai ta yi. Ana sallame sallah sai ga suna haɗa astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Su kan majeran towa sahabban ga talakawa suna jin suna subhanallah, subhanallah, subhanallah. In sun gane walhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko da an gashi ma fa sai sun kuma wajen annabi. Shine ya ce faraja'a fuqara al-muhajirina, wannan talakawa cikin al-muhajirin sai sun ka koma ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sun ka ce sami'a ikhwanuna, ya kai annabi Allah, sami'a ikhwanuna, wannan ƴan uwan namu ahlul amwal, ma'abuta dukiya, ma'ana ƴan uwanmu masu kuɗi sun ji bima fa'alna, na abin da muke aikatawa, sun ji abin da muke aikata da falalatai. Fa fa'alu mislahu, su ma da an sallame sallah haka suke aikatawa, su ma da an sallame sallah sai su ta zikiri. To da haka kenan a faɗa musu wannan rabon mu na ba nasu ba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, yana bayar da ita da wanda yake so. Sai ga kuɗi ga ibada, ga kuɗi ga ibada. To idan mutum ya kasance haka, alhamdulillah, ya samu duniya kyakkyawa, lahira kuma insha Allah za ta zan kyakkyawa. Shi yasa kaga ga mawadata ake son mawadata su mayar da hankalinsu da addinin Allah. Kai yau ba wanda ya kamata a ce yana ba da haɗin kai ga ibada kamar mawadaci malam. Kusan lalura kashi 80 cikin 100 an ɗoke maka ɓangaren abin da shahi lalura ta rayuwa, sai in kai ka sa kanka. Don saboda mawadata wanda ba su da wadatar zuci suna sanya rayuwarsu cikin talauci. Ga kuɗin da yana iya samun natsuwa ya ta bauta ga Allah, yana sana'a ta yi, yana bauta ga Allah, amma sai ya sanya maka ne dogon guri. Son shi kai garin ga a ce ya yi kowa kumandi, son shi kai garin ga a ce ya yi kowa gidaje, son shi kai garin ga a ce ya yi kowa kwanti buloke, son shi kai garin ga a ce ya yi kowa kaza. Kaga duk wanda ya buɗe maka ne wannan kowa ya buɗe maka ne wahala, ba zai taba godiya ga Allah ba, saboda kullum shi na ganin ga wanda ya hishi, kullum yana ganin ga wanda ya hishi. Amma Allah, arzikin da Allah ya baka, ka tsaya ka natsu, kana ibada kana ta sana'arka, kana ibada kana ta sana'arka, alhamdulillah, sai ga ka samu natsuwa. Wallahi da an gane ka mawadaci an sa akwai natsuwa tare da kai. Amma wallahi da yawa mawadatan mu wani in ka gane da ka gane babu natsuwa, yadda ka san kai mai kuwa shi buzga da gudu, saboda ya sa maka ne dogon guri, guri ya yi wata cikin zuciyar shi. Kai da attalaka shi wancan hankali, kai da attalaka shi natsuwa, Shi ne kamata a samu natsuwa wuri ne malam. Ya taho sallah azhar tun gabanin liman ya zaka sai dai a iske cikin masallaci. Ya samu natsuwa, ya zaka ya tahiyatul masjid, ya tsaya shi ta zikiri, ya ɗauko Qur'ani ya karanta. Ayi sallah cikin natsuwa, har kuwa ci ku bar shi. Yana ta zikiri cikin natsuwa, hankali kwance, ya gane shi hita. Da ka gane ka ga natsuwa. Amma ina wani shina sallah hankali ne shina wurin sana'a. Ta ina natsuwa? Inda ake ibada, inda ake ibada fada Ubangiji bai da natsuwa wannan wuri, ina da ba nan ba. To ashe Allah yana son mawadata zan masu godiya. To haka talaka su ma zan masu godiya. Ku ba da lokuta ga ibada ta Ubangiji, sai ku samu natsuwa, ku ƙara samun kusanci da Ubangiji. Ku diba rayuwar Larabu yadda suke yi. Ga mutum kamar dai wasu daga cikinsu kamar ba su babu ransu da dukiyoyi, wanda su ma an na Allah ba wanda su ma 'yan duniya ba. To haka daga cikin mutanenmu kana ganin masu ƙoƙarin ibada. Wallahi wani mawadaci ne, amma da ka gane ka san shi ƙoƙarin ibada wallahi. Da ka gane ka san shi ƙoƙarin ibada. Azumi na nafilfili ba su bare shi. Nafilfili tahiyatul masjid ba ta bari ne. Azkar bayan an ƙara sallah ba ta bare shi. Karatun Qur'ani ba ka yi dai karatun Alqur'ani. Da ka gane kaga sallau. Masu tsananin sallah. Amma wasu daga cikin su babu ransu da ibada. Duniyar nan ta shagaltar da su, Allah ya kare mu. To kaga ashe Allah ya baka imani ga ibada ga dukiya, wannan falalata ta Allah. Annabi ya ce Allah na ba ta da wanda yake so. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa hadha lafzu abin nan riwayat Muslim. Sai fassara kalma ad-dusur, ma'ana shi al-amwal al-kasira, dukiya mai yawa. Mal ya ce wallahu alam. Ga wani babi, babu zikirul mauti wa qasrul amali. Tawa babi mai karantar da mu zikirul maut, tuna mutuwa. Kullun ana son mu riƙa tuna mutuwa. Malam ya zo na can sha ta ce malam kuma ya ɓata karatun shi. Ana zaman lahiya ka kazancan mutuwa. To wa ƙasar al'amali da kuma gajarta guri, ka riƙa rage guri malam, ka riƙa gajarta gurinka. Ba a ce ka bar gurata alkhairi ba, ba a ce ka bar gurata alkhairin da kake so na rayuwa ba. Ita rayuwa, rayuwar da muke tana da buƙatar tanadi. Rayuwa ana mata tanadi. Ka tanada wurin zama, ka tanada abokiyar zama ko abokan zama, ka tanada wurin sana'a, ka tanada ma'aikata, ka tanada abin hawa. Duka shari'a ba ta hana ba, amma ka taƙaita, kar ka zurfafa. In ka zurfafa gurinka sai kuma shi rinjaye ka, sai duniyar ta rinjaye ka kamanta da makoma. In gane ko? Ashe ita duniya ana tattalanta, amma a riƙa tuna mutuwa. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkanin rai za ta ɗanɗana mutuwa. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, sani kawai ko abin sani ana cike muku sakamakon ku ne irin na alƙiyama. Nan a ta aiki, aiki ne ake ta yi, amma ina ake ba da sakamako, ina ake cike wa bayu sakamako, sai irin na alƙiyama. Faman zuhziha anin nari, duk wanda anka nisantar da shi daga shiga huta, wa udkhila aljanna, an shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan bawa ya raba wuta, Allah ya sa muna ciki. Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba ta kasance ba illa mata'ul gurur, face jin daɗi ne na ruɗi. Duniya ɗan daɗin ta na ruɗi ne. Shi yasa Bahaushe yake cewa duniya mai halin ɗan mangoro. Mun gane halin ɗan mangoro? Ka san wani lokaci, lokacin da mangoro ya kai wurin daɗi, lokacin da yake surɓucewa. To duniya kenan, sai ka kai inda kake jin daɗin moriyarta, sai kuma ashe ajali ya to ƙarshe. In kuɗi ne sai ka tara, ka tara, ga lokaci daidai a baje koli a fara jin daɗi, sai kuma a ce ai wata rashin lahiya ya zo maka, ai kaza baka iya cin kaza, an hana ma cin kaza.
Gani duniya ce a haka ne, ko tsuha ya zo ya taushe, ga kuɗi, ga lokaci, ga zamani ya saka ana ta abubuwan yayi, amma kai ina, ba a yayinka, ba a yayinka. To duniya ce a haka. Ashe kaga dan daɗinta na rudi ne. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa wa ma tadri nafsun ma za ta taksibu gadan, ba wata rayuwar ta sa abin da za ta aikata gobe, sai dai ɗan adam ya ta tsarawa, ka ta fulogram, kana cewa kaza za ka yi gobe, za ka yi kaza. A maluma sun ce annasu yudabbiru Allahu yuqaddir. Ɗan adam shi ke zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, amma Allahu yuqaddir, sai Allah ya kaddara abin da zai faruwa. Ba ma ki abin da kace ba shi zai kasancewa ba, sai abin da Allah ya kaddara. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wata rayuwar ta sai ina za ta mutu, wata ƙasa za ta mutu, ba ta sani ba, rai ke ta sani. Wa qala ta'ala, har Allah madauki na cewa fa idza nufikha fi fa idza ja'at ko fa idza jaa ajaluhum, yayin da ajalin bayu ya zo, la yasta'khiru sa'atan, ba za a jinkirta musu saƙon ɗai ba, wala yastaqdimun, kuma in lokaci yayi, in lokacin bai yi ba, ba za a gaggauta musu ba. Kenan ba a jinkirta musu in lokaci yayi, kuma in lokacin bai yi ba, ba za a gaggauta ba. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma ne masu imani, la tulhikum amwalukum, dar dukiyoyinku shagaltar da ku, wala auladukum, ko diyanku, an zikirillah, daga tuna Allah. Kar ku bari dukiya da diya shagaltar da ku daga ibada ga Allah. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, wannan su ne hasararru. Wa anfiqu, Allah ya ce ku ciyar, mimma razaqnakum, na cikin abin da mun ka arzuta ku. Kaga Allah ce Ubangiji Allah bai cewa wa anfiqu ma razaqnakum, ku ciyar da duk abin da muka ba ku, a'a, mimma razaqnakum, cikin sa, cikin abin da muka arzuta ku. Shi yasa kaga zakka, in mutum zai hada zakka, duk yawan dukiya tai, sai an ka ce ya kasa gida 40, ya kasa dukiya tai ɗaya ɗaya har 40, sai ya ɗauko ɗaya daga cikin 40 kinnan. Kaga mimma ne, ko ba haka ba? In miliyan 40 ne, miliyan 40, miliyan guda ne zakka. Miliyan 40, malam, miliyan guda ne zakka. Kaga mimma ne. To shine Allah ya ce mimma razaqnakum, cikin abin da muka arzuta ku da shi, min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, tun mutuwa ba ta zo ma ɗayan ku ba, fa yaqula, sai ya ce rabbi laula akhartani, ya Ubangiji ina ma a jinkirta min, ila ajalin qaribin, zuwa ga ɗan lokaci kaɗan ne, fa asaddaqa, domin in taya sadaka. Kaga farko bai zakka, bai sadaka, bai taimako. Fa asaddaqa, kaga zan tayi, wa akun min salihina, zan kasance cikin mutane salihai. In ma ya sakaci bai zo aikin haji ba, sai ya ce a jinkirta mishi. To kun ga wannan aya, tunda muna cikin lokacin aikin haji, duk wanda yake da hali na ya ta aikin haji ya ƙi tahiya, to annabi ya ce zai mutu akan fitra wadda bata addinin musulunci ba. In kana da halin ta, wajibi ne ta aikin hajji. Dan duk wanda yake da hali bai ta aikin hajji ba, to in an to karɓar rayuwa ta, sai ya nemi a mayar da shi duniya. Fa asaddaqa, nan sakacin da ya bai zakka ba, wa akun min salihina, ya zan cikin mutane salihai masu aikin hajji. Ashe sha duke bai ta aikin hajji ba. Allah ya kare mu. Wala yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai jinkirta marai yayin da ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut, sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayan su, qala, sai kaje mutum yana hadin rabbi rji'un, ya Ubangiji kuma yadda ni, ya Ubangiji kuma yadda ni, la'alli a'malu salihan, ya Ubangiji a mayar da ni domin na aikata aiki na ƙwarai, fi ma taraktu, na abin da ni saka ce ba aikata ba. Kalla, Allah ya ce ahir, wannan tsawatarwa ne, ba zai san biyan bukatarsa ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, Allah ya ce wannan wata magana ce wadda shi yake faɗa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'thun, nan gaba kuma ta rayuwa ce wadda za su tunkara sai alkiyama ta tsaye, suna cikin wannan rayuwa ta barzakhiyya. Fa idza nufikha fi suri, yayin da an kai busa a cikin ƙaho, fala ansab bainahum yawma izin, babu dangantaka, babu zumunta tsakanin su wannan ini, wala yatasaalun, kun babu tambayar juna, ba za su tambayi junansu ba. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda ma'auni ne yan nauyaya, ayyukan alkhairi sun rinjaye na sharri, fa ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rabauta duniya da lahira. Wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda ko ma'aunin shi ya sako sako, aikin sharri ya rinjaye alkhairi, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wannan su ne wanda sun kai hasarar kawunan su, Fi jahannam khalidun, a cikin wutar jahannam masu dawama ne. Talfahu wujuhahum nar, Allah ya ce huta tana abin nan, tana kai da huskokinsu, tana ƙuna huskokinsu. Wahum fiha kalihun, cikin huta za su kasance kalihuna, huskokinsu babu nama ko dai. Allah ya ce alam takun ayati tutula alaikum, shin ayoyina ba su kasance ana karanta su gare ku ba? Fa kuntum biha tukadhibun, kun kasance da ayoyin na kuke karyatawa. Qalu ila qaulihi ta'ala, ko har zuwa zancen Allah da ya ce qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, ya Ubangiji shaqiyancin mu ne ya rinjaye mu, ma'ana kaddara mu da an kai cikin yan huta, wannan shine abin da ya rinjaye mu. Wa kunna qauman dallin, mun kasance mutane batattu. Suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, a fitar da mu daga wannan huta, fa in uduna, ha idan mun ka ƙara komawa, fa inna zalimun, lalle mu azzalumai ne. Qala, sai Allah ta ihsa'u fiha, ku yi shiru, mana ku koma, ku yi shiru daga cikin wannan huta, ku koma, wala tukallimu, kar ku ƙara magana. Wannan magana ita ce magana ta ƙarshe wanda Allah zai yi ga 'yan huta, kun ba magana ta ya bakanta ga 'yan huta kan wannan magana. Ihsa'u fiha wala tukallimu, Allah ce ku koma cikin wannan wuta, kar ku ƙara magana. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ce innahu kana fariqun min ibadi yaqulun, ai wani sashe cikin bayuna can duniya sun kasance suna cewa rabbana, ya Ubangiji, amanna, mu yi imani, faghfir lana, Allah gafarta muna, warhamna, Allah ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, Allah kai ne mafi alkhairin masu tausayi. Haka bayuna sun kasance suna faɗa duniya, amma fattakhastumuhum sihriyan, ku sai kun karke su riko ne izgili izgili kuke musu, hatta an saukum zikiri, sai da an kan mantar da ku ambatona, kun ka manta da ibadatawa. Wa kuntum minhum tadhakun, kun kasance su kuke dariya, dariya kuke musu, kuna musu dariya, kuna musu izgili. Allah ya ce inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, yau alqiyama Allah ya ce na sakan ka musu bima sabaru, ta sanadiyar hankurin da sun kai, annahum humul faizun, Allah ya ce su ne masu rabautuwa. Qala, Allah ya ce kam labistum fil ardi adada sinin, ana tambayi an huta duniya adadin wani lokaci kun kai idan an kwatanta da inuka na duniya. Qalu, sai su ce labisna yawman, ai duniya mun zama ini dai, aw ba'd yawmin, ko rabe ini. Kadiba duk zaman da sun kai duniya malam, wa labisna yawman aw ba'd yawm, wai ini ne sun ga ko rabe ini. Amma sun ce fasalul adin, a tambayi ma'abuta ƙididdiga, ma'abuta sanin lissahi, su sani. Qala illa bistum illa qalilan, sai Allah shi musu gete, ai musu izgili, ai haka ne, illa bistum illa qalilan, ai ba ku zamana duniya face dan kadan. Law annakum kuntum ta'lamu, da kun sani. Na an ce bakanta musu ne ake yi, haka ne, duniya ba ku zamana face kadan ne, da za a kwatanta zaman ku na duniya da zaman ku cikin huta, ai da za a kwatanta kalilan ne inda kun sani. Afa hasibtum, a kun zata cewa annama khalaqnakum abasan, mun halice ku ne kawai domin ku hole duniya ku ta wasa, wa annakum ilaina la turja'un, ku zuwa gare mu ba za a mayar da ku ba, har kuke zato daga duniya shikenan an kare. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa alam ya'ni lil ladzina amanu, shin lokaci bai yi ba ga mummune masu imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zuciyoyinsu su yi laushi, li zikrillah, ga tuna Ubangiji. Ma'ana shin lokaci bai yi ba wanda zuciyoyinsu za su yi tawalu, zuciyoyinsu za su yi laushi game da tuna ubangijinsu? Wa ma nazala min alhaqi, da abin nan da mun saukar na gaskiya na alqur'ani. Shin lokaci bai ba wanda za su tuna Ubangiji, wanda za su ta ambaton Ubangiji, wanda za su ta karatun alqur'ani, ta sanadiyar wannan zuciyoyinsu su yi laushi? Allah ya ce wala yakunu, kar su kasance kallazina utul kitaba min qablu, kamar waɗannan da mun ka baiwa littafai tun da, Ahlul kitabi kenan, su ne mun ka ba littafi tun gabanin su, Kirista, abin nan, Yahud da Kirista. Fa qala alaihimul amadu, zamani ya tsawaita, lokaci ya tsawaita, fa qasat qulubuhum, sai zuciyoyi sun ka bushe, suna ganin ai sun jima cikin addini, sun jima cikin addini. Daga nan zuciyoyi sun ka bushe har sun ka koma cewa laysa alaina fil ummina sabilun, ai dan mu aikata sabo ba komai ba ne, dan mu aikata kaza ai ba komai ba ne. Wa kasirun minhum fasiqun, Allah ya ce da yawa daga cikin su, Allah ya ce fasikai ne. Wal ayatu, ma ya ce ayoyi, fil babi, a cikin wannan babi, kasiratu, suna da yawa, ma'lumatu, kuma sanannu ne.
Wani bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Umar shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala ya ce akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi riko biman kibi, da kafada ta, fa qala, sai ya ce min kun fi duniya, ka kasance a cikin duniya, ka annaka garibun, tamkar bako, aw abir sabilin, ko tamkar dan hayya. Wa kana Ibn Umar, Abla dan Umar radiyallahu anhuma ya kasance ya kule yana cewa iza amsaita, yayin da kan mareta, rana ta faɗo, ka tsinci kanka da marece, fala tantaziru sabaha, kar ka jira subahi ta zo, kar ka zata cewa za ka yi da subahi kamar yanzu nan da muke, kar ka sanya rayuwarka cewa ai za ka yi sahi. To wannan sanya ma rayuwarka za ka yi na cewa ba mamaki ka mutu ya an jima, wannan shi ke baka dama ka yi ne ka ta zikirin Ubangiji, ka ta tuba ga Ubangiji, ka ta abin nan gurata alkhairi cikin zuciyarka. Mun gane ko? Haka wa idza asbahta, yayin da kawwaye gari, fala tantazir masa'a, kar ka jiraye marece ka ce ai za ka kai marece. Wa khudh min sihhatika, kai riko daga wannan lafiyar da Allah ya baka, limaradika, saboda rashin lahiya. Ita lahiya ana riƙon ta ne, ana ribata ta ne saboda rashin lahiya. Abinda ka saba yi lokacin da kake cikin ƙoshin lahiya, ko ka kwanta baka da lahiya, Allah zai ci gaba baka ladatan da ya saba. Wa min hayatika, karibaci rayuwarka, haka ma wannan rayuwar karibaci wannan rayuwar taka, limautaka, saboda mutuwarka. Allah ya raya ka, ka bar sadaqatun jariya, ko ilmi yuntafa'u bihi, ko waladin salih yad'u laka. To kaga shi ma bayan mutuwarka abin ba zai tsaya ba, za a ta kai maka lada, za a ta kai maka lada. Ka kai amfani da rayuwarka domin mi? Domin wannan mutuwa. Kuma aikin da ka aikata, ka yi amfani ne da wannan rayuwar taka saboda ka mutu ka shiga aljanna. Kaga duka wannan ana ribata su, amma da yawa daga cikin mutane wannan ba su ribata wannan abubuwa. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kenan sai mu dakata nan, babin naso mu idda shi ba zai isuwa ba, minti 2 sun ka rage. Kenan idan mun ka to wani sati sai mu komo dai kan wannan hadisi, sai ya zan kenan ayoyin kan mun ƙara karatun su ne. Yanzu za mu shiga abin nan ɓangaren hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah, ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki ya Allah. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun karga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu wara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, don masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka hada sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.